To yanzu dan Allah ya zami miki? Kin ga shi ya fita haƙƙinki, ya gaya miki gaskiya. I like the way he handled this issue. Kila ya ga kina nuna mai sosai kina son shi, so he keep telling you ba haka ba. Dan Allah, my dear, leave him and don't break your heart by yourself. Me amfanin kina son shi baya son ki? Ko kuma kin fi so yi ta buga kwallo da haɗinki, at the end of the day ya zo ya gudu? Dan Allah ki rabu da bawan Allah nan, ki addu'ar Allah ya kawo wanda zai so ki, ke ma ki so shi kamar yadda yake son ki. Irin waɗannan ƙawayen su suke kawo rabuwa aure a koda yaushe. Yau kuma shirin namu na Me Ke Faruwa da So Bayan Aure a kansu zai yi magana. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Kundin Marubuta daga nan tashar AMD TV Hausa. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin littafin Me Ke Faruwa da So Bayan Aure, wanda ni Sani Sarki AMD na rubuta kuma nake gabatarwa a koda yaushe. Ko kuma ki ji wasu ƙawayen suna ce mata, "Ke duk ma ba wai so bane, infatuation ne. I think it happened to the best of us, especially idan mutum bai saba interaction da maza sosai ba. When you come across the face namiji that is outside your family da nuna miki kulawa, sai zuciyarki ta karkata. Idan zaki yi shine ke ma ki rinka avoiding din shi kuma ki riƙa addu'a. Kin ga kada ki fada wani haƙi, kuma in the process maybe wani can yana son naki da gaske kuma ya zo ya wuce baki bashi chance ba. To dai Allah ya dafa miki. Wata kuma da kin faɗa mata irin yadda yake son mijinki ko kuma yake son saurayinki wanda yake buƙatar ki aure shi, sai ki ji ta ce, Kar na ƙara jin irin wannan maganganun. Ki da ba za ki iya haƙuri Allah ya kawo miki nakin ba, sai da kanki kike so ki neme shi. Idan kin mai ki aika gidansu a tura manya." Sai kuma ki ji wata ta ce, "Gaskiya dai ya kamata ki kawo mutuncin ki, tunda yana baya yi, just let him be. Ki ja class ki fara ja baya da shi. Idan ba rabo, Allah ya haɗa kowa da rabon shi." Allah na tuba. Wani lokacin fa sai ki ga yayi releasing yana son ki or not. Sis, ki ja baya da shi sosai. Shawarar da zan baki kenan. Sai kuma ki ji wata ta ce, "Abeg sister, ki ta addu'a fa, ki manta da shi. Mutum ya ce you should not think he love you, ki kuma ki sa kanki ko ki manta da shi. Wulakanci ba daɗi o, you be one." Ba yiwuwa ma a ce ta yi tunanin cewa mijin yana da mata, sai ta ce, "Dan Allah, dan annabi Allah, rabu da mutum da yar matar shi, ki yi gaba ki nemi wani gun, kar ki ruguza mai gida wo." Duk ba abin da ya ja wannan surutun da suke ta yi ba fa komai bane face wata yar magana da aka yi. Wata ce ta ce, "Assalam Anty Fati, ya kike? Ya fama da jama'a? Anty Fati, ina cikin wani hali wallahi. I fell in love with my lecturer. Wallahi ko shi a cikin tunaninsa nake, na rasa yadda zan yi. Daga gaisuwa muka koma hira time to time, har zama na fahimci wasu halayensa. Na ji ina son ya zama abokin rayuwata, but a yi hirar da muke yake nuna min cewa karfa ne tunanin so na yake, shi babu wannan a zuciyarsa. Addu'a nake amma ƙara son sa nake, shi kuma rage kula ni yake, yana ƙara nuna shi fa kawai mutunci ake. Dan Allah a bani shawara da addu'a." Shine fa suka dinga wannan surutun, wata hadda cewa maka ta ruguza mai gida. To dai Allah ya kyauta. Kin ga namiji wata halitta ce da ba wanda ya san hakikaninta gaba ɗaya sai mahaliccinta ko matar mutum da ake cewa ta gama saninsa dan ta tsufa da shi, kullum sabon abubuwa take gani. Don haka in kin ga mahaifinki ya hana ki auren wanda yake so, ki haƙura kawai. Shi ma namiji ne, ya san abin da baki sani ba. In kuwa kika ƙi ji, za ki gani kuma za ki gane kuren bayan kwana 2. Amma fa wani lokacin za ga masu hankalin cikin suna cewa mu farka mata, mu rinka yi ma kanmu adalci, mu rinka sakawa a ranmu idan mu aka yi wa ba za mu ji daɗi ba. Ke ce kuna tare dan uwanki namiji, a faɗi a tashi tare, mahaifiyarku ta ɗauki cikin shi ta renon shi har ya girma ya zama mutum, sai Allah ya kaddare shi da yin aure. Yaya zaki ji dan wannan matar tashi ta rinka hana wannan dan uwan naku yi wa mahaifiyarku da ku alkhairi, ko kuma ta rinka jin haushi da ya muku hidima? Na tabbatar ba za ki ji daɗi ba, yar uwa. Don haka ke ma kada ki zama mai hana mijinki yi ma iyayen shi da ƴan uwan shi hidima, ki zama ke ce ma mai encouraging din shi. Imanin ɗayan ba zai cika ba har sai mun so ɗan uwanmu abin da muke so wa kanmu. Wannan shine tabbas. Na taɓa ganin wani postin da wata mace ta yi a shafinta na Instagram, sai take cewa namiji matsolo bai yi ba. Akwai wani saurayi da na yi, bayan mun gaisa zai wuce miƙo min leda, wai ga shi da nike zuwa ban taɓa riƙe miki komai ba, shine na kawo miki wannan. Na karɓi leda ina godiya, har ina cewa yau suna suwa na an yi abin kirki. Na ji leda da nauyi, Allah Allah nake in shiga gida in ga me a ciki. Kun san mene? Fiye wata na leda guda biyu da biskit guda ɗaya, shi ma ba zai wuce ₦50 ba idan ya yi tsada. Na daɗe shock bai sake ni ba. Dan Allah dan annabi ku ji, wai irin waɗannan ne wai zaka aure su ka yi tunanin cewa zaka samu na farin ciki a gidanka? Abin da fa ake buƙata a rayuwa shine abu guda ɗaya ne, ya zama na cewar da samun ka da rashin ka ya zama na cewa kuna tattaunawa tsakanin, ba wai har ta kai ga cewar an samu wani matsala guda ɗaya kai ga cewar wai ka mata wata kyauta ta raina ba. Irin wannan abin yana da matsala, ya kamata ku gyara. Na taɓa cin karo da wani rubutu a shafin Instagram na wani page wai shi Open Diaries. Sai na ga rubutun kamar haka: "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anty Fati, ya gida, ya iyali? Na ina so ki kira da mazan da suke wulaƙanta mace dan ta ce tana son su. Su mazan mu na Hausawa gani suke idan mace ta fara cewa tana son su kamar wani laifi ta aikata da za a azabtar da ita saboda shi.
I come across multiple posts related to this issue. Wanda na gani recently shine wanda ta kashe kanta saboda yanda ya embracing ɗinta don ta ce tana son shi, which I don't know if it's true. Whatever the case is, ya kamata maza su sani mace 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 ce tana son ka treasure ne wallahi, dan a wasu lokutan mace da ta ce tana son ka ta fi mutunta ka sama da wacce ka ce kana son ta. Kuma duk macen da kaga ta cire kunya ta ce tana son ka, to son gaske take maka, unlike maza da za su iya kan taro miki ƙarya suna son ki nan ko ba son ki suke ba. In baka son ta, ba sai ka wulakanta ta ba. Iyayenmu na faɗa mana kar mu sake mu faɗa namiji ba ma son shi a gaban idan shi, reza a rabu a mutunce. To ya kamata mazan ana fama da su haka gaskiya. Kuma mu sani idan addini bai haramta abu ba, to babu wata al'ada za ta haramta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mace da ya fi so a duniya ita ce tana son shi kuma ya so ta, ya mutunta ta. Ba lalle ba ne idan mace ta ce tana son ka, kai ma dole sai ka so ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ce ma wata mata da ta aiko tana son shi amma bai amsa mata ba, idan baka da ra'ayinta a mutunce zaka faɗa mata, ba sai ka nuna mata kaskanci ba. Not ke kuma dan namiji ya ce baya son ki is not the end of the world da zaki tashi hankalinki, dan ba duk wanda kake so ba ne yake son ka. Ki saka wurin ki salama, ki roki Allah ya baki wanda ya fi shi kuma wanda zaki mai son da ya fi na wannan. Kuma dukkan both side ɗinmu ya kamata mu sani duk wanda ya ce yana son ka ba ƙaramin mutum ba ne a wurinka, ya cancanci ka mutunta shi ko kuma ka mutunta ta ko da kai baka son shi. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe ina so rufe muku bayanin nawa da labarin wata baiwar Allah da ta rubuta a shafinta na Instagram kan kaico na rayuwarta, inda take yin title na bayanin da cewar "Na lalata rayuwata da kaina". Sai ta fara da cewar, "Assalamu alaikum yan uwana musulmai mata, na zaɓi na baku labari na ne da kaina, watakila hakan zai sa wasu masu irin mugun hali na su daina. Hakika ni mace ce da Allah ya halitta da yawan sha'awa tun kafin na balaga, wato na fara menstruation. Tun ina primary school aji 6 muna ƙoƙarin zana common entrance. A nan ne komai nawa ya fara lalacewa. Na haɗu da wata ƙawa a that time, ta juya akalar tunanina. A lokacin ban fi shekara 13 ba, ta nuna min akwai hanyar da zan bi don magance sha'awata da kaina. Hakan ya sa ni biya wa kalamanta, har ta nuna min yadda zan yi amfani da yatsun hannu na tsakiya in tura a gabana, zan in kwanta akan hannun, wato dai in dinga masturbation. Gaskiya na ji daɗi da na fara, don bana iya barci in ban yi ba. Hakan yasa na ci gaba da yi har na kai lokacin aure na. Amma wani lokacin idan na ji wa'azi sai in ta kuka, ina tunanin cewar in daina, amma kuma na kasa dainawa har dai na kai shekara 20 a haka. Gashi iyayena sun sanya burin yi karatu mai zurfi, sai dai ban isa musawa ba duk da ina son auren. Lallai na yi kuskure tun farko, lallai na jahilci kaina, lallai na lalata kaina da kaina. Ban san hakan ba sai da na kwanta ciwo mai tsanani akan kai na asibiti. Anan aka shaida min na kamu da infection mai muni wanda ba lallai ne in iya ɗaukar ciki ba, cos mahaifata ta harbu. Duk da haka ban faɗi me nake yi ba a gida. A haka dai nake ta jinya har dai na ɗan fara samun sauƙi nan, amma fa magana haihuwa har yau ba tabbas. Da ƙyar iyayena suka yarda da ni na yi aure a level 200. Ashe a lokacin zan fara sabuwar nadama. An yi biki na, an kai ɗaki na. Mijina mutumin kirki na tsananin sona, sai dai kash, a daren farkon ya zama daren tashin hankalinmu ni da mijina, ko sai ji daban ba yadda nake tsammani ba, dan gaba ɗaya ni ban yi kama da budura ba, ko na zubar da shi da hannuna ban sani ba. Na tsinka duk wata igiya da ta shaida na a matsayin virgin. Abin mamakin shine kwata-kwata ba a matsa nake ba, kamar wata ta taɓa haihuwa, ba wani ni'ima a jikina, duk kuwa da magungunan da na sha na mata masu tsada sosai. Allah sarki, har yanzu mijina bai yarda da cewa wani namiji bai kusance ni ba, amma haka dai ya yafe min, amma dole ya ƙara aure a kwanakin nan dan ba zai iya da ni ba, cos ba da wani test da zai gamsar da shi. Yanzu haka watan mu 3 da shi, amma satin nan aka yi bikin sa. Na zama bora a gidan aure na sakamakon son zuciyata da rashin haƙuri na. Hakika na lalata kaina da kaina, na yi abin da zai ja min asara har da ta haihuwa. Yanzu ina zan dosa? Wallahi wallahi duk wacce ta san tana aikata irin halina ta rufa kanta asiri ta daina masturbation, tana gab da asara da nadama mara amfani, don ko ba iya addinin ki ba akwai lafiyar ki sister. Yanzu ga halin da nake ciki, na rasa farin ciki a gidan aure na sakamakon son zuciyata. A lokacin da na zo nan, a daidai lokacin da nake karanta post na wannan baiwar Allah, na yi kuka sosai, na zub da hawaye, na tuna da matan da suke aikata irin haka, waɗanda maganar gaskiya shine illa da su haifawa da kansu tana da yawa. Mata, ku kula, sa'an nan kuma ku yi haƙuri, sa'an nan kuma kasance masu juriya da kuma haƙurin zuwa lokaci, saboda taimako ɗaya za ku yi kanku shine ku kasance masu yin azumi a kowane lokaci, saboda ta hakan ne kawai zai tausaya rayuwarku, sa'an nan kuma ku inganta lafiyar jikinku da kuma ta addininku, sa'an nan kuma ku kare mutuncin kanku. Ya kamata mata ku kula, haƙuri shine maganin zaman duniya, kuma sannan haƙuri shi ke sa ɗan adam ya ci ribar komai da yake buƙata a rayuwar shi. Dole sai kun yi haƙuri, kun ji rayu lokacin auren ku. Sa'an nan kuma iyaye a kula, idan 'ya'ya suna buƙatar su yi aure, ya kamata a ce a bawa yarinya dama ta yi aure, saboda irin yin hakan yana haifar musu da ko su aikata wani abu wanda zai cutar da su ko kuma ya cutar da addinin su, ko kuma ta kai ga cewar ya mace ta fara neman maza, wanda kuma ƙarshe ku zai zama wa abin zagi. Ya kamata a ce iyaye mu kula, duk abin da yayan mu suka zo suka ce mana suna buƙata, idan muka duba cewa bai saba addinin musulunci ba, mu yi musu shi. Ta haka ne ko za mu tsira, sa'an nan kuma mu tsira da kiwon da Allah ya ba mu, saboda Allah subhanahu wataala yana cewa ya'ya kiwo ne a gare ku.
Kuma zai tambaye ku a ranar gobe kiyama akan kiwon da ya baku. Ya kamata iyaye mu kula akan abin da 'ya'yanmu suke so, saboda lokacin duk wani taɓarɓarewar tarbiyyar yara yana samun gudunmawa ne daga iyaye. Dan Allah iyaye a kula. Domin kasance da shirin Mai Ke Faruwa da So Bayan Aure a cikin shirin Kundin Marubuta, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuci.